Yau rana ta fadar bege, shekara fa 13 kenan. Rasuwa ake magana amma begen fa bai canja ba. Yau rana ta fadar bege, shekara fa 13 kenan. Rasuwa ake magana amma begen fa bai canja ba. Algafura Allah, ina roƙonka ilahu ya mahalici, kai kake da iko da kaina har hanyar da zan ci abinci. Ka bani ɗauki ya Allah don arzikin sa maceci, Rasula abban zakiya abin ƙauna ga fadar bege. Yau rana ta fadar bege. Nufin salati Allah gunsa Rasula abban zakiya, asa da alaye da sabon nasa sun kau da ƙarya, da shaihana Tijjani da Barhama masu tarin masoya. Idan ka sa da sharifai sai ka haɗin da fadar bege. Shekara fa 13 kenan. Ummul Hassan da Husaini, salamu alaiki ya ma'asuma, da awasil kairi ce dai na san kin sani ya mama. Ki ƙara babu da kanki a san ki a kullum mi ta girma. A bar mugun sa Hassan da Husaini kullum mi ta bege. Rasuwa ake magana amma begen fa bai canjawa. Mai ambato Malam Hafiz akan ka ba makara. ‘Ya'yanka ne ɗalibanka, kai izini gare mu murera. Ta'aziyya za mu yi wa juna wacce ba ta da tsara. Ta ɗan uwanmu masoyi, masoyi, ɗan uwanmu masoyi Abdulazizu fadar bege. Allah akubar kabiran, kullum shekaru na wucewa, yau shekara 13 fadar bege na a kushewa. Ya bar mu kullum cikin jimamin yaushe za mu haɗewa, mu gan mu tare da annabi sannan mu ta yi masa bege. Ba za mu bar kuka na rashin kabatin daidai mun yi sabo. Gashi kullum ina jin naka sai na ganka a sabo. Kasidinka suna soya min zuciya ta yi gyambo. In ina rerawa kukan zuciya da hawaye. Yau rana ta fadar bege, shekara fa 13 kenan. Rasuwa ake magana amma begen fa bai canjawa. Ta haba Hashimin dangi ne, sannan Rasulu barka dai. Jara gamar maza abudu dole abi ka kai ne dai. I gudu tarnaƙin makiya aikawa da sa'a dai. Mai yaƙi akan taguwa sai Mahamudu sallalla. Yau rana ta fadar bege. Da farko sai in ce assalamu alaika ubangidan yanzu. Sarki mai dare 12 mai begen ka ne ɗazu. Limamin su Musa ne an gurza su sun gurzu. Ba ni guri in ce lafiya imamul anbiya ulla. Shekara fa 13 kenan. Kallo kyau a inda yake ba damar ka siffanta. Suffa rinin Allah da kakalla ya canja ta. Kai da kace akwai mai kyau sai mu gano ka kai wauta. Kyakkyawa guda ɗaya ne Muhammadin Rasulillah. Yau rana ta fadar bege, shekara fa 13 kenan. Wani ne yana ta batu har ya ambato bulki ko Yusuf da ke ta faɗa har mai ji yana ɗoki. Tare gaba ɗayan Yusuf yana inuwa baƙa ta jiki, ya ka taho in shela ma Muhammadu Rasulillah. Yaro ne ya ce mama Allah wadai da aikinku, waye zai ƙi mai nan da munin ɗabi'arku? Sauke ni in mai jinjina in yi wadai da Ku ko dan kyansa a sosa Muhammadu Rasulillah. Shekara fa 13 kenan. Ban taɓa ji ba mai haƙuri wanda ya kai Rasulallah. Sha matsayi uban gaske sannan Rasulu madalla. Muna gaba ya cece mu, mun gode Rasulallah. Mai girma uban girma, Sayyidina Rasulillah. Taka lafiya nuru, wane ne ya
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muke tare?
Muna tare da Nazir Alkasim wanda aka fi sani da Nazir Ambato.
Wace da'ira ce ta gabatar da kasida yanzu?
Na'am, da'irar ta gabatar da kasida biyu da ke da'irar Da'awatul Khair Ambato.
Wannan da'ira ta Da'awatul Khair. Na ji sun yi wata kasida. Me ƙasidar nan ta kunsa?
Na'am, abinda kasida ta kunsa, ta kunsa abubuwa ne kamar guda uku haka. Abu na farko, ta ƙunshi yabo ga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, ta ƙunshi ta'aziyya ga ɗan uwanmu wasu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka shirya wannan taro saboda ni, wato Malam Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege. Bangare na uku kuma, ta ƙunshi wani ɓangare na yabon marigayi sai Malam Umar Abdulaziz Fadar Bege. Ya abinda basira ta kunsa.
To, muna godiya sosai.
Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara kusanta sai Malam Umar Fadar Bege da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ina kira ga 'yan uwa sha'irai da su koyi da sai Malam Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege, saboda yanzu magana ake ta shekara 13, amma yanzu gashi nan kullum kana ji kasida Fadar Bege da ka san bai mara su ba, da ka san yana raye. To Allah ya maimaita mana wannan taro na baɗin baɗaɗa.